Sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaga sashen ku a wurin daraja, liyabluwakum bima atakum, sannan kuma Allah ya jarraba ku cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baku. Lallai mu sani cewa wannan dukiya da Allah Maɗaukakin sarki ya damƙa ta a hannayenmu, lallai wajen neman ta akwai jarrabawa. Sannan wurin wato alkinta ta, ka gyara ta ko ka kiyaye ta, nan ba akwai jarabawa. Sannan wurin ba da ta, ka ciyar da ita, nan ba akwai jarabawa. Mana duk Allah yana duba yaya ya kamata, ko kuma shin yadda Allah ya ce ka yi da dukiyar da haka kake yi, ko a yadda ka ga dama kake yi. Amma mu sani cewa shi ita fitila wurin tara dukiya shi ne bawa ya bi kowace irin hanya ya tara wannan dukiya, bai damu ba da cewa wannan hanya ta halalce ko ta haramci. Amma za ka samu wasu kuma na ƙoƙarin kiyaye hanyoyin da Allah ya ce a tara wannan dukiya, yana ƙoƙarin taka tsantsan, ba zai yi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana ba cikin wannan tara dukiya. Duk da cewa wani lokaci Allah kan jarabi bawa, sai ya buɗa mashi ya ga cewa da zai ɗan kauce sai ya samu dukiyar da yawa, in kuma da zai kuma kaucewa kuma sai samun kuma ya taƙaita. Shi da za ka ga mutane na cewa idan mutum ya tsaya ba gaskiya ba abin da zai ci. Wannan huɗubar shedan ce, kuma Allah na jarraba bayi ne ta wannan hanyar. Kenan in za ka tsaya ba gaskiya to ba za ka samu komi ba. Kaga wannan ai ba gaskiya ba ne ba. Da haka mu sani cewa akwai waɗanda ke kiyaye hanyoyi da Allah ya ce su nemi dukiya, akwai kuma waɗanda ba su kiyaye hanyoyi da Allah Maɗaukakin sarki ya ce su nemi wannan dukiyar. Waɗannan mutane yadda suka kasu biyu, ya imanin su ne yasa suka kasu biyu. Akwai wanda ke ƙoƙarin tara dukiyar shi da hangen mene ne zai riska, ko wannan dukiyar za ta zama mashi a gobe alkiyama, sai ya bi hanya mai kyau, ya yi kasuwanci mai kyau, don ya ci halal ɗin shi. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan dukiya albarka. Haka in zai ciyar da ita, Allah ya sa mata albarka. Idan ya sadaka, sai Allah ya amsa, kuma Allah ya bashi lada ko da bayan babu shi. Sannan kuma wannan dukiya in ya babu magada, sai wannan dukiya ta zama mashi alkhairi a lokacin da yake cikin kwanci cikin kabarin shi. To amma mu sani cewa a nau'in mutanen guda biyu, wanda shi kuma ta kowace hanya ya gada ba zai nemi dukiyarsa, shi dai abin da yake halal shi ne wanda ya zo hannunsa. Shi ne wanda za ka je na cewa ai wanda ya tsaya ba gaskiya ba abin da zai ci. To shi za ka ga yana samun dukiyar yadda ba misali, ma'ana yana samun dukiyarsa fiye da wancan wanda ya tsaya ba gaskiyar nan, amma kuma za ka ga Allah sai ya zare albarkar dukiyar. Sai ya zan yana samu da yawa, kuma kila ta zirare da yawa wani wurin. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya jarabe shi da inda za ta zika zirarewa ta hanyar banza, ko kuma ko da ba ta hanyar banza ba ce ba, Allah Maɗaukakin sarki zai sa ta riƙa zirarewa don Allah ya ɗebe albarkar dukiyar. Sai ka ji ya samu linkin ba linkin riba, amma kuma ya ƙagara ƙila satin ya dawo ko kwana 3 da yake zuwa kasuwa don ya ƙara koma ya samu irin wannan. To irin wannan dukiya da ake tattarawa sai ta zama ba ta da amfani ga mai ita. Amfaninta kawai da yake gani a zahiri shine ya ci abin da yake so, ya sha abin da yake so. Amma ita wannan dukiya idan da zai mutu, magada ba za ta yi albarka wurinsu ba, za su yi waso su, ba za su tuna shi ba, ba za su yi mai addu'a kan wannan dukiya ba, za su riƙa shashanci da wannan dukiya. Kenan ya tara dukiya ya ban masu, suna ta bushasha bayan rayuwar shi, ba mai tuna shi, ba mai mai addu'a. Don haka wannan dukiya sai ta zan shi kawai ke ta fama da ita, ta zama mashi fitina a cikin kabari, don ana tambaye shi ina ya samo yayi da ita. To irin wannan dukiya sai ta zame wa mutum bala'i a gobe alkiyama, sannan Allah ya cire mata albarka. In kuma mutum ba da zai sadaka da irin wannan dukiyar ko da a rayuwar shi, sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki ba zai anshi wannan dukiya ba, zai anshi wannan sadaka ba. Kai ƙarshen dai irin wannan dukiya shi ne makomar mai ita, shi ne wuta. Allah shi kiyaye mu. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa cikin mutane akwai wanda ke sanya ya akwai wanda ke sa neman dukiyar shi shine mafi mahimmanci ga komai a duniya. Shi in dai maganar kuɗi ce, to an zama ƙarshe. Kuma dalilin kuɗi zai iya yin komai, zai iya faɗa da kowa, zai iya ɓatawa da kowa in dai dalilin dukiya ne. To mu sani cewa irin waɗannan ɗabi'un sun sha bamban da irin ɗabi'u da ya kamata mutum ya mu'amalanci dukiya.
Tabbas dukiya ba ce aka ka so ta ba, amma kada ka zaƙe, kada ka bata mafi muhimmanci a rayuwa. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana cewa duk abin da za mu tara, to kuma nan za mu bar shi, ba abin da za a saba kabari ka da shi. Bisa ba jarabawa da za a ɗebi wani abu a saba ka cikin kabari, to bai ba amfanin komai, ba abin da zai ba, kamar yadda wasu ke yi na mutane na Kiristoci, su ɗebi maɗuɗin kuɗi sannan su rihe mutum da akwati mai tsada. Wannan duk bai da amfani, ba abin da za ka yi da waɗannan abubuwan. To ashe kaga kenan wurin babban abin da ya kamata ga dukiya shine mai ita ya kiyaye wajen neman ta, ya neme ta ta hanyar halalin, sannan kuma in zai yi amfani da ita nan ya bi kuma hanya da ita ta mai kyau. Sannan akwai wasu daga cikin mutane da zaka ga suna taka tsantsan wurin yadda za su ɗauki dukiya. Dukiya ba ta tsole masu ido, ba su yi faɗa dalilin wannan dukiyar da wani, ba za ta sa su ɓata da wani ba. To waɗannan su ne suka bi dukiya, ko ne su ne suke mu'amalantar dukiyarsu yadda ya kamata. Don haka babban abin da ya kamata ka sa gabanka, wanda shi ne ya fi komai, shi ne addininka. Addininka shi ne gaba da komai. In an taɓa addininka ka ɓata rai, in an yi ɓatanci addininka ka ɓata rai. Amma dukiya wani abu ce da in ba yanzu ka rasa ta, kana iya samun ta gobe. Sannan kuma in ka rasa ta yau kuma, kana iya samun linkin ba linkin ta. Amma wanda ya asara addininsa, to zai yi asarar duniyarsa kuma zai asarar lahirarsa. Kaga wannan shine babba asara. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa dukkanin abin da Allah ya ba mu a wannan rayuwa ta duniya, to jaraba mu Allah ya yi. Allah ya ba mu shi ya ga cewa shin za mu yi amfani da shi yadda Allah ya ce mu yi, ko ba za mu yi amfani da shi ba yadda Allah ya ce mu yi. Shin wannan ta wace hanya muka same shi, ta wace hanya kuma muka ciyar da shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafar bawa ba za ta gushe ba a gobe alkiyama sai an bashi tambaya biyar, kana ya wuce ya tafi in wata za a bayan aljanna za a. Daga cikin wannan tambaya shine dukiyarka da ka samu, ta ina ka same ta? Shin ta halal ne ko ta haram ne? Bayan wannan kuma ta ina kuma ka kashe ta? Shin ta haram ka kashe ko ta halal ka kashe? Shi yasa malamai ke cewa mafi girman tambaya da ta yi kowace wato ranar da bawa shine tambayar dukiya. Sannan yan uwa, mu sani cewa in aka ce dukiya, ba ana nufin wanda ya kuɗi a duniya ba, a'a, taro sisi da ka samu a duniya, ya ka same shi? Idan naira ɗaya ka samu, ya ka same ta kuma ya ka kashe ta? Wallahi Allah ya ce fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk abin da ka aikata na alkhairi daidai da ƙwayar zarra, wallahi za ka ga shi gobe kiyama. Duk abin da ka aikata daidai da ƙwayar zarra wanda yake na sharri, wallahi za ka ga abinka. Kaga kenan idan muna maganar dukiya, ba muna maganar wai dole masu kuɗi kaɗai ba, kai kuma ka ce baka da kokobo, ai ba wannan tambaya. A'a, da mai kuɗi da yawa da mai kuɗi kaɗan, wallahi duk sai an tambaye su. Domin ko dai baka da kokobo, ka dai taɓa samun kuɗin, to ta ya ka same su kuma ta ya ka kashe su? Wannan tambaya ce da kowa sai an yi mashi. Illa iyaka dai mai kuɗi da yawa tambayar shi za ta yi tsawo, kai kuma wanda baka da kokobo sosai, kai kuma tambayar ka ba za ta yi tsawo ba. Da haka in ka bi Allah, ka yi abin da Allah ya ce, tambayar ka ba ta yi tsawo ba, kuma ka wuce ka ta aljanna dandana. Allah sa mu dace. Amma kuma idan baka bi Allah ba, duk da baka ci komai ba nan duniya, sannan baka san addinin ka ba, to za a gaba ba wannan tambayar ka wuce wuta. Allah shi kiyaye. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu tsarkake neman mu, mu tsarkake abin da muke ci, mu tsarkake abin da muke badawa, sai Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka a cikin rayuwarmu. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya albarkaci rayuwarmu. Wannan a taƙaice shine fassarar huɗubobi guda biyu. Fatan Allah madaukakin sarki ya albarkaci abin da muke samu na kasuwanci, ya albarkaci abin da muke samu ma ta kowace hanya muke samun shi, ya ba mu ikon kiyaye abin da za mu nema na halal, ya ba mu ikon kiyaye neman mu ya zama yadda shari'a ta ce. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya albarka ga dukiyarmu, ya sanya albarka ga 'ya'yanmu. Daga ƙarshe muna addu'a ga wato jagora ko uba da Allah madaukakin sarki ya marasuwa a jiya da daddare, aka yi zana'i da shi a yau, shine wato tsohon limami na Rimi wanda ya rasu a jiya, aka yi zana'i da shi a yau ƙarfe 9. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama, ayyukansa da yana alkhairi Allah madaukakin sarki ya riskar da shi da su, waɗanda ya na kurakurai kuma Allah ya gafarta mashi. Ƴan uwa musulmi da suka riga mu gidan gaskiya daga jiya ɗin ko yau, waɗanda ma ba mu san su ba, Allah madaukakin sarki ya ji kansu da rahama. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu na addinin musulunci.
Sannan ba za mu manta da yi ma 'yan uwanmu addu'a ba da suke fama da tashe-tashen hankula a wasu yankuna na wannan jiha da kuma maƙwabtanmu wanda ke fama da tashe-tashen hankula. Allah Maɗaukakin sarki ya kai musu zaman lafiya. Akwai 'yan uwanmu 'yan ƙasar Palestine da suke fama da wato tashe-tashen hankula, ko kuma in ce wato kai hari daga Isra'ila. Su ma muna roƙon Allah ya kai musu ɗauki, ya zaunar da su lahiya. Dukkanin inda ake fama da tashe-tashen hankula ga musulmi, Allah ya kai masa zaman lahiya. Mu kuma da wannan fitintunun ba su kawo zuwa gare mu ba, Allah ya kare mu daga zuwansu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da zaman lahiya, ya ba mu ikon yin abin da ya kamata a rayuwarmu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.